بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna sauraronmu ne kuma kuna kallonmu ne daga Markazu Salafiya, number 46 Maja Road, Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Yanzu da muke magana safiyar Asabar ce wadda ta daidai da 20 ga watan Jumada Thani, hijira na da shekara 1430, daidai da 13 ga watan Jun shekara ta 2009. Wannan shine kaset na shida kuma kaset na ƙarshe daga cikin kasusuwan da muka sa wa demokuraɗiyya. Kamar yadda na faɗi a sauran kasusuwan, ina sake faɗi a yanzu jama'a, wannan kaset ɗin ba zai taɓa gamsar da kai game da duk abin da kake so ba. Don haka ka je ka samu na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar, sannan ka haɗa da wannan. In ba haka ba, abubuwa da dama in ka ji za ka kuskura fahimtar su. Allah ya tsare mu. Muna magana ne dangane da siyasatu shar'iyya. Muka ce musulunci ya zo da tsari na shugabanci, shi yake kira siyasatu shar'iyya. Ya zo ne da wannan tsari don ya rusa zalunci, ya tabbatar da adalci. To ya rage a musulunci, kamar yadda na fara bayani jama'a, babu magana kafa jam'iyya. Wannan kafa jam'iyya da ake demokuraɗiyya ce. Babu tsayar da 'yan takara, wannan duk ba musulunci ba ne. Musulunci bai san wasu 'yan takara ba. Babu magana wata dangwala ƙuri'a ko kuma tsayawa a ce za a yi 'yar tinki. Duk wannan musulunci bai san haka ba. Kuma a tsarin musulunci jama'a, tunda ana magana akan tsantsar musulunci ne ba demokuraɗiyya ba, babu mace a cikin tsari gaba ɗaya. Mace ba za a ainihin zaɓe ta a matsayin shugaba ba. Mace ba za ta zama cikin waɗanda ashabu shura ba, kingmakers. Mata ba su da ta cewa gaba ɗaya a nan. Cewa ai za a sa mace don ta wakilci ra'ayin mata ƙarya ne. Arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Maza su ne ke wakiltar mata. Maza sun san duk abin da mata suke so, har da fiye da haka. Saboda haka ba a buƙatar mata a cikin wannan tsarin. Idan jama'a sun gane wannan, to tsari ne na demokuraɗiyya a ce a kafa jam'iyya. To kafa jam'iyya, abu na farko da yake haifarwa shine haifar da gaba, haifar da gaba da ƙiyayya da murɗiya da danniya da sata akwati. Yasa jama'a da muke cewa mu 'yan PDP ne, mockery muke yi. Masu hankali daga ciki da yawa sun gane. Wato shegantaka muke wa jam'iyyar, duk makirci ne na murusa kafira. Ina fata an gane, don ita tafi kowa zalunci a cikin azzaluman ma. Allah ya kyauta. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, babu shakka musulunci ya zo da nashi tsarin wajen zaɓen shugaba. Daga cikin tsarin, ina fatan ku samu wannan littafin Annizamu Siyasi fil Islam, tsarin siyasa a musulunci. Shine na farko, ko dai shi shugaba da yake kan mulki a yanzu wanda wani juyin juya hali ya naɗa shi. Zan yi muku misali ƙarara ba tare da samun matsala ba insha Allah. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama wani juyin juya hali ne ya naɗa shi. Shine juyin juya hali daga maguzanci sai aka samu musulunci. Kafin shi ba a taɓa samun wannan tsarin ba. Don haka sai waye gari shine shugaba na jama'a, shine shugaba na addini, shine shugaba na kuɗi, shine shugaba na komai. Ashe shi kaga ba wasu mutane ne suka yi zaman tabbatar da shi ya dace ba. Ba ainihin wani mutum ne ya ce to in bayan ba ni kai ka hau ba. Don haka akwai mutumin da juyin juya hali zai sa ya zama shugaba. Irin wannan surar ita ce ta siffantu ga Ɗan Fodiyo. Wani juyin juya hali ne kawai aka waye gari sai Ɗan Fodiyo ya zama shugaba. Kafin Ɗan Fodiyo ba a taɓa samun mutum irin shi ko shugabanci irin nashi ba. Don haka in ka ce waɗanne kingmakers ne, waɗanne ashabu shura ne suka zaɓi Ɗan Fodiyo? Babu. Wannan magabacin shugaba ne ya zaɓi Ɗan Fodiyo cewa bayan ni. To in baka gane duk waɗannan misalan ba, yanzu ka ɗauke ni, ni Muhammad Awwal Adam Albani da nake shugabancin Darul Hadisi, wane ne ya naɗa ni? Babu. Waɗannan mutane ne suka taru board suka naɗa ni? Babu.
Ashe wani juyin juya halin kafa wata makaranta ne kawai sai waye gari na zama shugaba. To yanzu ranar da bani ko ranar da na sauka, me zai faru kenan? Za a iya samun wanda zai shugabanci Darul Hadisi ta irin yadda ni na zama? Dole sai an samu wasu mutane sun haɗu sun ce wane kai ka dace, ko kuma ni da nake shugabancin yanzu in ce wane zo kai shugabanci, ko makamancin haka. To wannan shine abin da nake nufi in kun fahimta. Amma babu cewa yanzu bayan ba Annabi sallallahu alaihi wasallama to a fitar da 'yan takara, su 'yan takarar a ture su gefe guda, a ce jama'a gari ku zaɓi wanda kuke so a ciki. Wannan hauka ne kuma wannan zalunci ne. Musulunci bai haka ba. Saidina Umar da wasu suke kafa hujja da shi, Saidina Umar bai yi haka ba. Shi dai manzan Allah kun ji yadda shugabancin shi ya kasance ko? To Abubakar yaya shugabancin shi ya kasance? Shugabancin Abubakar ya faru ne da nassi kamar yadda wasu ke cewa Annabi ne ƙarara ya naɗa shi? A'a, ba Annabi ne ƙarara ya naɗa Abubakar ba. Shugabancin Abubakar ya faru ne ta hanyar majalisin shura, wasu mutane suka haɗu suka yi shawara? A'a, shugabancin Abubakar ya faru ne daga bai'a alkhassa sannan ta zama al'amma. An haɗu an zauna ana shawara ne. Waɗannan mutanen da suka zauna suna shawara ba wani ne ya naɗa su ba, su ne suka ga dacewar yanzu fa mu ne manya, ku zo mu shawara. Suna zaune suna shawara sai suka ce Abubakar kai ka dace, wannan ma ya ce eh kai ka dace, wannan ya ce miƙo hannunka maka cappa, sauran ma duk suka yi. Wannan ita ake kira albai'atul khassa. Da waɗannan mutane suka zauna suka amintu, sai suka taso suka kawo Abubakar masallaci, suka ce jama'a ga Abubakar, mun tabbatar da cewa shi ya dace shugabanci, na haka jama'a muna kiran ku ku zo ku yi bai'a. Jama'a suka zo suka yi ta ba da hannu ga Abubakar. To ka ji yadda aka zaɓi Abubakar. Inna ma Annabi ya yi ta isharori ne akan babu wanda ya cancanta kama Abubakar, amma Annabi bai fito ƙarara ya ce kai ne khalifa bayana ba, babu wannan nassin. Kuma Annabi bai yi wa kowa haka ba, amma isharori ne ya yi ta yi cewa Allah da mumine ba su yadda da kowa ba sai Abubakar. In aka zo sallah sai ce ku ce Abubakar. Wannan ta zo, ya manza Allah ka ce in je da in ban same ka ba fa, ya ce ba ga Abubakar ba. To duk wannan ishara ce. Karanta littafin Sharhul Aqidatu Tahawiyya zaka samu bayanai akan haka. Idan kun gane wannan, lokacin Sayyidina Umar shi kuma sai abin ya ɗauki wani salo. Shine Abubakar kawai sai ya ce in na rasu Umar kai ne shugaba, shikenan. Babu wata rumfar saƙifa, ba inda za a je a zauna a tattauna. In na rasu kai ne shugaba. Abubakar na rasuwa kawai Umar sai suka zo suka yi mishi cappa, ba wata hayaniya da aka yi. Sayyidina Umar shi kuma sai ya dubi mutane guda shida waɗanda ya ce waɗannan mutanen manzan Allah ma ya mutu akan ya yarda da su, don haka ni ma na yarda da ku. Ku je cikinku wanda duk kuka ga ya dace ya zama shugaba, to ni ma na yarda duk wanda ta faɗa kan shi. Amma idan har shugabanci bai faɗo kan Sa'ad ibn Abi Waqqas ba, to duk wanda shugabanci ya faɗa kan shi, duk abin da zai hukunta to ya nemo Sa'ad ya yi shawara da shi. Ya ce saboda ko da na cire shi a gwamna, ba na cire shi don shi azzalumi ba ne, ya yi daidai da tenuwa ƙarewar mulkin shi ta yi daidai da kuma an zo an kawo kuka a kan shi. Ya ce amma ban zarge shi da zalunci ba, domin manzan Allah ma ya yarda da shi. Waɗannan mutane suka haɗu su shida, ƙarshe suka fitar da Sayyidina Usman a matsayin wanda ya dace. Wannan ita ce magana da ta inganta. Ɗaya maganar ko ƙarashin magana da ake cewa Umar ya ce bayan kwana kaza da mutuwata, idan waɗannan mutanen ba su fitar da mutum guda cikinsu ba, ku jama'a musulmi ku kashe su. Wannan magana ba ta inganta ba. Don haka ko ni ka taɓa jin na faɗe ta komai tsawon lokaci, ka je ka share ta, ba daidai ba ce. Ku kiyaye wannan da kyau jama'a. Sannan sai wa? Sai zamanin Saidina Uthmanu. Uthmanu bayan an zaɓe shi da ya zo rasuwa, shi bai yi irin yadda Abubakar ya yi ba, shi bai yi irin yadda Umar ya yi ba, shi kuma bai yi irin yadda aka yi mishi ba. Da ya kwanta ya rasu, ya rasu ne domin ta zo mishi kwab ɗaya ne, an kashe shi. Don haka bai tsaya ya ba da wani shiri ko wani tsari da za a yi ba. A lokacin da ya rasu, su jama'a ne da kansu a masallaci suka ce wa Aliyu ba wanda ya dace sai kai, Duk jama'a sai suka miƙe suka ce haka abin yake, babu ƙwaya ɗaya da ya ja. Don haka bai'ar Sayyidina Ali ta faru ne daga ina? Daga gida aka je aka ce to Aliyu ba wanda ya dace sai kai. Sai ce a'a, inda gaske ne mu tafi masallaci mu tsaya gaban musulmi ku faɗi wannan maganar. Da suka zo su Talha su Zubairu suka ce Aliyu ba wanda ya dace sai kai. Jama'a gaba ɗaya sai suka ce eh. Sai Talha suka ce ba mun faɗa ba, kawo hannunka. Aliyu bai yadda ma a ce a yota a wani wuri a zo a tabbatar da ita ba, a'a, inda gaske ne ya ce ku zo mu je. Yadda ta Aliyu ta faru kenan. To jama'a kun ji yadda musulunci ya sa. Daga cikin waɗannan tsare-tsare da haka ne aka yadda al'ummar musulmi su zaɓi shugaba. Amma wanne sharri ne yake ga cikin kafa jam'iyya da kuma tsayar da ɗan takara da dangwala ƙuri'a? Su ne abubuwan da na faɗa. Na ɗaya dai akwai haddasar da gaba da ƙiyayya, baƙar gaba da ƙiyayya kamar yadda kowa ya gani. Mu ba a yi siyasar Sardauna da mu ba, amma mun ga burbushinta, inda za ka ga ɗan NEPU da NPC ba a ga maciji. Akwai dattijan da ni da shi yake bani labari, shi ɗan NEPU ne, ana dukan shi yana NEPU, ana dukan shi yana NEPU, NEPU, har ya suma aka kai shi asibiti. Ya ce yana buɗe ido sai ce NEPU. Ma'ana kaga ita ta tsaya mishi matsayin kalmar shahada. Amma fa yana faɗi ne don me? Don ya ƙara jaddada gaba da ƙiyayya da ke tsakanin shi da NPC. To wannan abin da jam'iyyu suke haifarwa kenan, babu wani alkhairi a cikin kafa su. Sannan wannan dangwala ƙuri'a ita ma ba abin da take tabbatarwa sai mai sai gaba da kuma hanyar buɗe zalunci. Don haka duk wani mara gaskiya idan ya tabbatar cewa ba zai ci ƙuri'a ba kuma ya yanke shawarar sai ya yi mulki, zai kashe rai, zai sa a yi duk wata ɓarna domin a kai ga cimma buƙata. Saboda haka jama'a, wannan tsarin kafa jam'iyyu da sauransu ba shine musulunci ba. Kamar yadda na ce, do Allah wannan littafin zan bar muku shi, musamman ƙarshen shi ya tsaya ya tattauna haɗari da sharrorin kafa jam'iyyun nan da sauransu. Ina fatan za ku yi photostat ko da ƙarshen shi ne, tunda yana da girma. Ga shi, Iladun Nakir ala Ghulati Takfir. Za ku ainihin same shi, ku ainihin karanta, za ku ga sharri da haɗurra na wannan ainihin jam'iyyu da makamantansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To in kun gane wannan jama'a, yayin da haka ta tabbata, to shikenan ba abin da ya dace sai me? Sai mubaya'a ga shugaba. Mubaya'an nan za ka yi mishi ne akan ka yadda ya shugabance ka a bisa Alƙur'ani da sunna ba tare da son zuciya da zalunci ba. Ka miƙa mishi hannu. To in har kai wannan mubaya'a jama'a, to haramun ne ka warware ta. Idan ko har ka warware ta, to babu shakka ka haramta wa kanka aljanna Allah a ranar alkiyama. Annabi ya ce sai in ka ga kafirci ƙarara wadda in ka je Allah ya tsaye da kai, za ka tsaya kai wa Allah bayani, bayanin da zai gamsu. In ba haka ba fa, duk abin da ka gani za ka haƙura. Kaga zalunci ne, kaga makamantan haka ne, sai in kaga kafirci ƙarara. To shugaban duk da za a yi mishi ainihin wato mubaya'a, malamai suka ce ga irin siffofin da ake fatan ya ainihin cika su. Na ɗaya, lallai ne ya zama musulmi. Lallai ne ya zama musulmi. Kun ga ko demokuraɗiyya ta ce ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. To ɓarnar farko kenan, lallai ne ya zama musulmi ba kafiri ba. Lallai ne ya zama balagagge ba yaro ba, ba a sa yaro. Lallai ne ya zama mai cikakken hankali. In aka ce mai hankali ba mahaukaci ba. Lallai ne ya zama ɗa ba bawa ba. Sannan lallai ya zama namiji ba mace ba. Sannan lallai a samu nagarta tattare da shi. Me nagarta? Wanda a cikinku za ku ce wane mutumin kirki ne. Ba wai wanda za a ce to Allah da ya rufe asiri, ka san duk an lalace. A'a, ba yadda ba. Duk lalacewa ku kun an ce jama'a waye mutumin kirki a garin nan, za ku ce wane. Waye mutumin kirki a anguwan nan, za ku ce wane. A masallacin nan waye mutumin kirki, a ƙasar nan waye mutumin kirki. Ire-iren waɗannan mutane. Sannan sai an samu kafa'a. Ya dace zai iya? Ya dace zai iya?
In ba haka ba, yana daga cikin alamar tarwatsewar duniya da tarwatsewar al'amari danka shugabanci ga wanda bai dace ba. Saboda haka sai an dubi yana da ƙarfin iyawa, sannan yana da gwargwadon ilimin da zai iya jagorancin jama'a. Saboda ga Allah da ya tashi zai naɗa annabi ne daga cikin annabawa, zai naɗa mishi sarauta, sai ce wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Don haka ba a yadda da jahili ba. A nan aka ce ilimi, abu na farko da ake so ka gane, ba karatun boko ba, ba political science ba, ilimin addini. Ya san addini, ba a naɗa jahili. Don haka jama'a ku kiyaye, wanda ya san aƙida da tauhidi, ya san fiƙihu da mas'aloli. Me yasa? Saboda shugabancinku yake, shari'a ta ba shi wani irin ƙarfi da Bature yake kira veto power. Ma'ana, da a ce wani rikici zai faru a tsakaninku, shari'a ta ba shi iko a matsayin shi na shugaba ya ce ga abin da ya hukunta. In bai da ilimi ba sai hukuncin jahilci ba. Shugabanci ne kawai na tafiya fa, na yaƙi, amma Annabi mai ilimi yake ɗorawa. Ran da matsala ta faru, Amr ibn al-As yana shugabanci, janaba ta kama shi. Ya dubi jama'ar da yake tafe da su, malamai ne su ma, ba jahilai ba. Ya ce, "Janaba ta same ni, ga sanyi, ba zan iya wanka ba. Ya kuke gani? In na zuba ruwa jikina zan mutu. Me kuke bani shawara?" Suka ce, "Ai ba wani sauƙi. Yaushe za ka yi sallah da janaba jikinka?" Ya ce, "Ba kwa ganin zan iya taimama?" Sai suka ce, "A'a." Sai ya rabu da su, sai je buga taimama kawai, ya ce ta da iƙama. Aka ta da iƙama, dole ya wuce gaba ya musu limanci. Ba su so ba. Saboda me? Saboda shi authority ne, yana da ilimi. Ana zuwa sai suka kawo ƙara, ya yi mana limanci da taimama, yana da janaba. Manzo Allah ya ce, "Me ya hana ka? Me yasa baka yi abin da suke so ba? Me kai ka kai kaza?" Ya ce, "Na ji Allah ne yana cewa wala tulqu bi aidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku, inna Allah kana bikum rahima, Allah na jin tausayin ku. Ni kuma na tabbatar ne wanka da ruwan sanyi zan mutu." Annabi ya tuntsire da dariya har sai da aka ga haƙoran shi. Yanzu da bai da ilimi, me zai faru? Don haka dole sai kun samu mai ilimin addini. Yau za ka tara kashi 99 na 'yan siyasar Najeriya ko bismillah ba su iya ba. Duk wanda zai jawabi, in yi ganganci zai fara da bismillah, sai kun ga faduwar shi. Dan cewa zai bismillah rahmanir rahim, rahmanir rahim, ko ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ya ce jama'a salamu alaikum, salamu alaikum. Kaji wannan ma'ana a cikin 'yan ƙauyen ma waɗanda ba su ji ƙanshin sunna ba su suke salamu alaikum. Fata an gane, Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Sannan daga cikin sharuɗa, kada ya zama nema ya yi. Haramun ne ya nema a sarari ko a ɓoye. Ya zama nemo shi aka yi, ba nema ya ba. Yana nema to ya yi disqualifying kanshi, bai cancanta ba. Sannan almuwatana, ya zama yana zaune ne a cikin mutanen. Don me za ku tafi mutumin da yake zaune a wata ƙasa ku ɗauko shi ya zo ya zama muku shugaba? Yaushe ya san matsalolinku? Yanzu ko a Nijar kuka ɗauko mutum kuka naɗa shi shugabanci a Najeriya, ai kun kaɗe. Saboda ba a ɗauke wuta a Nijar, ba a ɗauke wutar lantarki. Ku kuma larurar ku ta farko ita ce wutar lantarki. To ina ruwan shi? In ya zo ba zai gyara wutar lantarki ba. Da ya ga ta ɗan abin nan sai ce ku je ku kunna janareta kawai, yana ganin shi kenan, ba ruwan shi. Dole ne a samu wanda yake zaune a cikin ku, dakan ɗaka shi ɗaka tankaɗan bakin gado, ya san wahalar ku, saboda ya muku maganin abin da ya dame ku. Sannan malamai suka ce salamatul hawas wal a'dha, ya zama gaɓoɓin shi lafiya lau, yana gani ba makaho ba. Kar a sa wanda yake kurma ne ko bebe. Yalla bai a samu. A'a, dole ne wanda duk za ku sa ya shugabance ku jama'a sai ya zama me yana da lafiyayyen ido da kunne, komai nashi zanzan yake. Ba wai a je a ɗauko mutumin da sai an shafa mai hoda jama'a kamar biredi, an tsayan mishi da babban riga, a zo a tsaye da shi tukuna kafin kamera ta fara aiki. Eh, sannan wani na tsaye kusa da shi ko da zai faɗi. Ba irin wannan ba, ba haka ba sam. Mai lafiya, lafiyayyun gaɓoɓi.
Wallahi sai da ta kai in kana karanta waɗannan maganganun da nake karanta sharhin su ko, sai da aka ce har gurgu ba za a zaɓa ba. Aka ce saboda in ana taro ana zaune, in zai yunkure wani abu, komi nashi lafiya amma bai da kafa ɗaya, aka ce bai cancanci shugabanci ba. Sai ya zama komai nashi intact, zanzan komi yake, to shine ya cancanci shugabanci. To wannan sai kuma malamai suka kawo wata matsala, ita ce shin dole ne ya zama baƙuraishe? Na'am, idan shugabanci ne na duniyar musulunci gaba ɗaya, dole ya zama baƙuraishe da nassin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka ce amma fa sharuɗan nan na farko su ne gaba. Da za a samu ya cika dukkan sharuɗan amma ba baƙuraishe ba ne, amma ga baƙuraishe shi kuma bai cika sharuɗan ba, to wancan za a zaɓa a rabu da baƙuraishen. Na haka ƙuraishancin armashi ne kawai, saboda zai shugabanci duniya gaba ɗaya, saboda ya zo cikin hadisi Annabi ya ce al'a'immatu min Quraish. Shugabancin musulunci gaba ɗaya na duniya sai ba ƙuraishe. Annabi ba ƙuraishe ne, Abubakar ba ƙuraishe ne, Umar ba ƙuraishe ne, Usmanu ba ƙuraishe ne, Aliyu ba ƙuraishe ne. Duk waɗannan da suka yi khalifanci har zuwa kan Yazidu dukkan su ƙuraishawa ne gaba ɗaya. Domin ƙuraishanci kamar Hausa ce, wane ba ƙuraishe ne amma ba zamfare, ai wane ba haushe ne amma ba zamfare, wane ba haushe ne ba katsine, wane ba haushe ne ba sakwace, wane ba haushe ne ba zazzagi, wane ba haushe ne ba Kano. Menene makasudin bahaushe misali? Saboda haka ba ƙuraishe, ko da ba ƙuraishen al'adawi ne kamar wa, kamar Umar, ko da attaimi ne kamar wa, kamar Abubakar, ko da alhashimi ne kamar wa, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar Aliyu, ko da al'amawi ne kamar wa, kamar Muawiya ko Usmanu ko Yazidu ko makamantan haka, amma dai ba ƙuraishi. To duk wanda zai shugabanci duniyar musulunci gaba ɗaya, to dole ne ya zama ba ƙuraishi. Amma in an samu sauran sharuɗa bai zama ba ƙuraishi ba, to kuma wannan ainihin sauran sharuɗan su ne ake dubawa. Daga ƙarshe ina fatan za ku yi photostat na wannan littafi akan bai'atul hukam, ya ake mubaya'a ga masu hukunci, mai hukuncin da ya cika waɗannan sharuɗan in kai mishi mubaya'a, fiqhuha, huququha wa mukhalafatuha, ta'alif Dr. Khalid ibn Ali ibn Muhammad Al-Ambari, malamin nan dai da na gaya muku kwanakin baya, mai littafin ainihin Asarul Qawanin al-Wada'iyya wanda na kawo fil hukumi ala dar bil kufri aw al islam, da kuma ainihin littafin al hukmu bi ghairi ma anzalallah. Jama'ar musulmi, wannan ainihin shi ita ce laccata, wadda makasudin laccar shine mu yi condemning demokuraɗiyya kuma mu yi baƙin ciki da cewa demokuraɗiyya ta cika shekara 10 ta kacaccala mana ƙasanmu. Duk ɗan burbushin alherin da ta samu ta rusa shi. Demokuraɗiyya ba ta yi nasara ba jama'a, kuma insha Allahu ta'ala ba za ta yi nasara ba har kiyama ta tashi. Kuma mu a ji kuma a gani kuma a sani, mu maƙiyan demokuraɗiyya ne, masu yi wa demokuraɗiyya makirci ne. Kuma matuƙar mun rayu, to demokuraɗiyya ba za ta rayu ba a Najeriya insha Allahu ta'ala, domin za mu ainihin rusa ta gaba da gaba, za mu yi mata makirci da iliminmu da ƙarfinmu da kuɗinmu da hikimominmu. Duk yadda demokuraɗiyya za ta kai, ba za mu yadda ainihin ta kai labari ba, domin sharrinta ya bayyana. Ta kashe ainihin mutane a ko'ina a duniyan nan, ta ainihin nakasa, ta raba wasu da matansu, wasu da mazajensu, wasu da iyayensu, ta talauta mutane masu ɗimbin yawa da ba a san iyakarsu a duniya ba, ta bar wasu da nakasasshun gaɓoɓi. Sannan mu kuma a nan Najeriya, kowa dai ya ga bala'in da muke ciki: babu ruwa, babu wuta, ba zaman lafiya, ba alheri, ba ƙaunar juna sai ƙiyayya. Dimokuraɗiyya ta saka mu a cikin bala'in da gwamma bala'i na ƙangin bauta. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Kasantuwar wannan lacca an yi yau mako 3 ana yin ta kusan duk Asabar da Lahadi, in ban da yau ɗin nan kaɗai Asabar, kasusuwa guda shida, za mu ba da dama na ainihin tambayoyi da istifsarat insha Allahu ta'ala. Sai dai muna sanar da mutane laccar mu ta gobe, to ƙarfe 2 ne za a yi ta anan zuwa ƙarfe 4 insha Allah. Ita awa 1 da rabi ne. Ƙarfe, wato za a fara ta ƙarfe 2 daidai, ƙarfe 3:30 a tashi insha Allahu ta'ala a yi sallah. Wannan lacca ta gobe insha Allahu ta'ala, kamar yadda na ce laccoci ne iri-iri, a goben zan yi bayani a kai, amma dai laccar za mu yi magana ne akan gulma.
Ma'ana za mu fara da social aspect na musulunci. Dama lacca ce, ko a yi ta akan wani abu da ya shafi rayuwar yau da gobe, ko akan social abubuwa kamar irin wannan ɗin. Gulma, ma'anarta, haɗurranta, da kuma inda ta halatta da inda bata halatta ba ainihin a musulunci. Insha Allah ta'ala, wanda da yake da littafin Riyadu Salihina zai iya tahowa da shi don zai taimaka mishi, domin akwai wasu abubuwa da zan ɗan haskaka a ciki, amma kuma akwai wasu abubuwa da yanzu ɗin nan na zo zan bayar, za a yi photostat, domin tare da wannan Riyadu Salihinan za ka iya haɗawa da su kuma ka riƙe insha Allah. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Masu tambayoyi, bismillah. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Dangane da wancan hukunci na wannan baiwa, da za a ga kama ƙarara ya bayyana da wancan wanda ya saye ta na farkon.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wancan dole sai an kira su an ba su diyya.
A ta yaya za a gane ƙarara?
An haifi yaron sai kasance ya fi kama da fuska ta baki da wanda ya saye ta.
Mun faɗa ba a lura da wannan a musulunci. Baka ji annabi bayan ya gama wani haddin li'ani ba da wata, sai aka zo da yaron ya yi kama da kwartan, sai annabi ya ce da ana lura da wannan da ya canza hukuncin, ya kira mata ya mata haddi. Ba a lura da wannan. Duk yadda kake tunani, kama ta ɗan adam tana da ban mamaki. Allah ya kyauta. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hukuncin ya sha bamban da wanda ka faɗa kenan.
Kamar yaya?
Dangane da magana Annabi Yusuf, rabbi ja'alni ala Wanda yake cewa qala rabbi ja'alni ala khaza'inil ard.
Na'am. Na'am. Tambayar nan tana da muhimmanci. Mun ce shugaba in ya nemi shugabanci ya nuna rashin dacewar shi. To ga Yusuf kuma ya ce ij'aluni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Malamai sun ba da amsoshi masu yawa, amma amsa mafi girma da muhimmanci akan haka ita ce ya ga cewa shi kaɗai ya cancanta da wannan matsayin, wanda in bai karɓa ba kuma bai nema ba to za ta lalace. Sai aka ce misalin wannan, kuna tafiya a mota, sauran duk mata ne ko tsofaffi ne ko kuma duk ba direbobi ba ne. Daga direban da ke tuƙin mota sai kai, ku kaɗai kuka iya driving. Shi direban nan sai ya fara kukan cikin shi na ciwo, mota ta rinka ƙwace mishi, ana dawowa tana kwacewa. Me za ka ce? Sai ka ce tsaya, ba ni mabuɗin, dawo nan. A nan yanzu ka so ka tuka mota ne? A kaga za ta ɓaci ne gaba ɗaya har kai ka nutse. Don haka Yusuf da ya ce ij'aluni ala khaza'inil ardi, na ij'alni ala khaza'inil ardi, ya ce ka sanya ni in riƙe taskokin ƙasa. To wannan ya ga cewa in bai riƙe ba za ta ɓaci, don haka sai da ya kawo dalilai. Ya ce inni hafizun, ni mai amana ne, ni mutumin kirki ne. Kaga nan ma ya yabi kanshi ko ba yabo ba ne, yana son ya nuna ba zai ci amanarsu ba, don ka ajiya nema, don galibi wanda ya nema yana cin amana. Sai ce to ni mai amana ne. Sannan kuma kar su zargi to ai bai san kan waɗannan abubuwan ba, sai ya ce me alim, kuma ina da ilimi akai, ni masani ne. Sai aka ce in ta kama haka to za ka ainihin iya yi. Ina fata an gane. Wata rana jama'a a Arafa ne ko a Mina ne, ba zan iya tunawa ba, ko a Muzdalifa, an yi sallah, wani ya yi limanci, san bai iya sallar ba, ya yi tsatsagen kuciya, ya yi kaza, ya yi kaza. Ana idarwa kawai sai wani ya miƙe, balarabe ne kawai, sai ta da ya kama, da ya ta da ya kama sai kamo hannun wannan da ya limanci, sai tura shi inda shi ya tsaya, sai ya sake musu limanci. Wannan ya yi sallah ne irin ta gargajiya haka, keket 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 haka. Shi wannan balarabe ya ga dai musulmi na sallah, ya zo ya bi. To ana sallama ya tabbata wannan sallar shirme aka yi. Shine kawai sai miƙe, Allahu akbar, Allahu akbar, ya tada iqama da kanshi, sai ya jawo hannun wanda ya limancin, sai ya tsaye da shi inda shi ya tsaya, shi sai ya koma sai ya limancin. Aka yi da sallah, ya dafa su kawai, ya gaishe, sai ya wuce kawai. Shine in ga za ta ɓaci, za ta shafe ka ma. Na'am.
Na akan cewa idan an tabbatar, idan misali an yi ƙuri'a wani ya samu ɗa, sauran za su biya diyya.
Na'am. Na'am. Na'am.
In sun ba da diyya ne,
A ba fa za su biya diya ba, shi ne zai biya su diya.
to zai maida.
Eh, shi zai ba su diya ne, saboda ai ɗan matsayin diya guda ce, to shi ya riƙe ɗa a matsayin 1/3 tunda ba dama, to su kuma sai ba su 2/3.
Don haka shi ne zai ba su, ba su za su ba shi ba. Eh. Na'am.
Inda kamar sun kai su huɗu, ya zama ɗaya bisa huɗu kenan.
Eh. Eh, bisa huɗu. Haka za a rarraba da gwargwadon adadinsu. Na'am.
A can baya malam, magana akan wanda suke abin nan ɗin inda ka asalin karatun boko ma dai masu cewa karatun boko babu kyau.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma a nan ma malam ya sai ana karatun na bibiyar magana akan sararin samaniya.
Na'am. Na'am.
Cewa daga nan har inda muke a cikin duniyar mu ba ma kallon asalin ita wannan sama.
Na'am.
To na ƙarshe daga cikin hujjojin da suke cewa ai karatun boko ya zo da maganan a duniya guda tara ne. Shi ne ke ganin alaƙar wannan ɗin ya za
Eh, wato shine fassarar da matsalar fassara ce. Akwai wani article ba da daɗewa ba, in fact video clip da article, ku je ku karanta shi akan bbchausa.com. In ka buɗo wannan fagen sai ka ga daidai inda suka sa makarantar aikin jarida ta BBC, sai ka latsa wannan. In ta buɗo maka sai ka ga ƙa'idojin fassara ko makamantan haka. Ga magana na sha faɗa muku, kawai yanzu ne muku reference da nan. Daga cikin kurakuran da ke faruwa shine kurakuran fassara. To su kuma da yake shashashai ne kuma yara ne, ko da mai fassara ya yi fassara kamar yadda aka yi wasu Zakzaky kuskuren fassara, aka ce musu service, bautar ƙasa, da kai sai ka gane service ɗin ai hidima yake ɗauka a ma'anar su waɗanda suka faɗa ɗin sun yi kuskure ne. Yaro ne ka ce ɗauko mini hula, sai je ɗauko hula, amma da ya miƙo maka sai ce baba ga takalmin, sai ka ce mayar? A'a, hular ce ya ɗauko, amma sai ya ce baba ga takalmin na ɗauko. Yanzu shine ya kuskuren faɗin sunanta, wannan kuskuren ya canza ta. Wato suna cewa wai an ce duniya guda tara ce. Waɗanda suka yi fassarar ai ba masana ba ne game da abu biyu, ba masana ba ne game da kimiyya da kuma fassara. Ta yiwu ko masana ne game da fassara amma ba su san kimiyya ba, ko kuma masana ne game da kimiyya amma ba su san fassara ba. Don haka mu da ke aikin fassara, in aka zo jama'a sai a ware kai me ka karanta physics, sannan kuma ka iya fassara, to duk abin da ya shafi physics kai za ka fassara mana. Domin wancan da ya karanta economics kuma ya san fassara Hausa, in ya zo zai fassara can, abin da aka faɗi da Turanci bai san ma'anar shi ba. In kuka karanta wannan article akan bbchausa.com za ka ji suna cewa ita a fassara ana ba da muhimmancin ma'ana ne ba kalma ba. Ana kuma lura da al'adun fassarar da ake yiwa daga yaren zuwa ga al'adun waɗanda ake fassarawa. Waɗanda suke cewa duniya guda tara ce, kalmar ai ba duniya ya kamata a fassara ta ba, zai fi sauƙi a fassara halittu ne kawai. Amma in ka fassara da duniya, me zai fahimta? Ina son ku natsu da kyau. Kun san duk wata lacca da ne tana kaina, alhamdulillahi. Laccar da ne muku a Muciya na sa mata duniyar aljanu da shaidanu, da na zo sai da ne bayani akan cewa kalmar duniya a nan ba duniya ake nufi irin wannan ba, rayuwa. Da na koma ne nazari sai na ga asali ma ashe kuskure ne da na kira laccar duniyar aljanu da shaidanu. Na yi fassara ne direct kawai, na yi word to word translation ne, shine alamul jinni wa shayatin. To amma alam ma ba lallai ke nufin duniya ba, the world of the jinns and the devils. Asali menene? Rayuwar aljanu kawai nake so in yi lacca a kai, rayuwar aljanu. To in ka ce wa Bahaushe duniya, sai ya ɗauka akwai wata duniya ne daban da suke rayuwa. Don haka in ka ce duniyar wata, me ake fahimta? Akwai wata duniya ne irin wannan wadda wata ike? A'a, kawai rayuwar inda wata ike, inda taurari suke, inda rana suke. Shi yasa Allah ya ji kan Dr. Abubakar Imam. Na ɗaya ya ƙware da harshen Hausa, ya ƙware da science, sannan kuma ɗan jarida ne. Da ya tashi fassara abubuwan kimiyya da fasaha ɗin nan gaba ɗaya, sai canza musu suna kawai wanda Bahaushe zai fahimta, sai sa wa littafin Ikon Allah. Je ka Gaskiya Corporation nan zaka sai littafin, sunan littafin kawai Ikon Allah.
Idan ya zo kawai sai ya dubi wannan abun, Bature in ya faɗe shi me yake nufi a Hausa, ga abin da Bahaushe yake nufi, kawai sai fassara shi da ma'ana ko da al'adar mutanen. Sai ya zama kai yanzu ɗan ƙaramin ɗan boko, ɗan mitsili, in ka ɗauka sai ka ga kamar fassarar bata yiwu ba. Amma wanda ya san abin zai ga abin da Bature ke fahimta a can shine Bahaushe ke fahimta a nan, fassarar Dr. Abubakar Imam. To haka ake so fassara ta kasance. Sai suka yi misali, kamar yanzu Bature sai ce maka "good night". Fassara good night ga Bahaushe. Good night, a'a, da ma'ana good night, dare mai kyau. Sai ku zo ka ce, "Liman, dare mai kyau," ko "Baba, dare mai kyau." Ya ce, kaji sun ce yaran nan fan suka yi boko haukacewa suke yi. Kai ka ji wai dare mai kyau yake cewa zai tafi ya kwanta. Amma me za a ce? Asuba ta gari ko sai da safe. Ka ji ikon Allah, gaba ɗaya an fassara abin da bambanci. Shi Bature night ya ce, kai kuma me ka ce? Asuba ta gari ko kuma sai da safe. A halin a cikin good night ɗin ma babu safiya. Kaga ashe yanzu kayi menene? Fassarar ma'ana da ma'ana ko al'ada da al'ada. Wannan hujjar da suke kawowa, wato kamar yadda nake cewa, sun ɗauko wa kansu abin da ya fi ƙarfinsu ne. Gaskiya shine duk hujjojin da suke kawowa, ni suka zauna gabana dariya suke ban. Saboda me? Na ɗaya, ba sa jin Hausa. Kamar masu cewa ka a ce Allah annabi ɗan gatan Allah. Nga tambaye sai ce saboda gata biri ne. Sai ka ce, kai kayi harshen Hausa kuwa? Sai ce ai abin da aka sani gata shine biri, gwaggon biri shi yake kira gata. Sai ka ce a to ai kalmar homophone ce, ita ce kalma ce mai harshen damo, kalma ɗaya ce tana da ma'ana da dama. Gata biri za a ce gata, sannan kuma me wanda ake ji da shi, shi ma gata, ji, muhimmanta abu. To in ka ce annabi ɗan gatan Allah, ina ma'anarta? Ba kana cewa annabi ɗan birin Allah ba. Amma su da yake galibi ‘ya'ya da irin namu, ‘ya'yan gate, an haife ka a cikin gate ko a GRA, shine matsalar. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka asali fa wanda bai iya wannan a cikin fassara ba, ba shi da ahaliya ta yi wa mutane wa'azi, don ruɗa su zai yi. Duk irin 'ya'yan nan yanzu da muke rufe su a cikin gida, ba sa fita suna cuɗani da asalin Hausawa. Eh, wallahi al'azimi akwai haɗari nan gaba su yi tafsirin Ƙur'ani, don za su haifar da fitina. Akwai haɗari, saboda abin da Ƙur'anin yake cewa daban da abin da suke iya fahimta, saboda ba su zauna da mutanen sun san al'adunsu ba. Mu ma dalili ne ya faru, asali ba karatu ba ne. Iyayenmu da suka haife mu ne suna jin Hausa ne irin Hausar da Bahaushe ke kira basa ƙarƙaryar Hausa, wato Hausawa ne zalla. Sannan kuma sai muka rayu a ghetto. Me ghetto? Ma'ana kawai aka sake mu, ka je ka yi ciyawa, ka je bola, ka je ko'ina. Don haka sai ka rayu da al'adan mutanen da bi'a, ka shiga kasuwa, ka shiga 'yan kifi, ka shiga 'yan tattasai, ko'ina ka shiga. Yaranmu yanzu ba sa shiga ire-iren waɗannan wuraren. Saboda haka ba su da abin nan tamakkuni, ba sa iya sarrafa Hausa. Ka saurari matasa yanzu 'yan shekara 25, 30 da suka fara yin tafsiri, ka rinka jin shirɓaguwar da suke yi, sai ka ji suna ta shirme a Hausar. To wannan irin Hausar ba ta iya ɗaukar ma'ana ta isar ta Alƙur'ani. To shine abin da yake faruwa ga 'yan boko, jama'a. Akwai professor yanzu, professor ne a chemical engineering. Idan ya lacca ina wurin sai ce, "Don Allah tashi ka fassara min ita da Hausa." Sai in ce, "To ranka dai kai ma Bahaushe ne." Ce, "Wallahi ba zan iya fassara ta ba, duk shirme zan yi, don ni ma ban san ya zan ce ba." Bahaushe ne, da Turanci ya rubuta laccar, ya zauna ya yi ta da Turanci, aka fahimta, aka yi takabbara. In aka ce ya yi summarizing ɗinta da Hausa, ba zai iya ba. Saboda wata ran da muka tirsasa shi ya gwada, sai ta kuskura abubuwan da ya faɗa. Sai na ce mishi, "Ranka ya daɗe, saurara." Saboda gaba ɗayan ana so a yi ne don waɗanda ba sa jin Hausa. To sai zama abin da yake faɗe ba shi ne ya faɗa ɗazu da Turanci ba, sai ta kame kamen Hausar. Ina fata an gane. Allah ya kyauta. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Don haka malam, fassara ire-iren waɗannan halittun da cewa duniya asali kuskure ne. Eh, na'am.
Eh.
Tun da an nuna dimokuraɗiyyar da ake yi yanzu kafirci ne misali.
Eh.
To menene hukuncin talaka masu zuwa zaɓe, malam?
Eh. Shine duk magana ɗaya ce. Ai ba kafirci suke nufi ba. Ba za ka kafirta su ba. Ya rage me ya kai su su yi da gwargwadon yadda su waɗanda suka tsaya takarar su ma haka. Wani talakan jahilci ne, wani kuma yana ganin hanyar da za a bi a gyara kenan. Wani kuma ya jahilci menene implication, wani kuma zai ga cewa bari mu je yadda yake, za mu je sai mun ruɗa wurin nan. Ya danganta. Ala ayi halin dai ba za ka kafirta su ba tukuna, sai ka ji menene suke cewa.
Tambaya ta biyu, malam.
Na'am.
Malam, kamar cikin ɗalibai da ake MSS ko MTAN, sai aka zo zaɓen shugaba na ƙa'ida ta shura.
Na'am. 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 Na'am.
Bayan an zaɓi shugaba irin wannan ƙa'idodin da aka yi,
Na shura. Eh.
sai aka ce a zo a yi mubaya kamar yadda ya zo a musulunci.
Eh. Eh.
To shin wannan yayi? Kuma wanda ya ce ba zai mubaya ba, shi kuma mai hukuncin shi?
Yawwa, in dai ya tabbata a bisa tsari ne na musulunci na shura aka zaɓi wannan shugaban da siffofi a bisa cancanta, wajibi ne kowane musulmi ya zo ya mishi mubaya'a. Wanda ya ƙi mubaya'a, to ya tsaga sandarku kenan, ya raba muku kai kenan, ya halatta a yaƙe shi. Wannan shine dukkan diplomasiyar duniya ma ta amince da haka. Wanda duk aka ce an zaɓi shugaban da jama'a sun amince, shi ya ce bai amince ba, ana sa rai zai koma ya zauna lafiya ne? Zai koma ya makirci. Na malam. Alaikum salam wa rahmatullahi.
Malam, game da shugabanci, da aka naɗa Abubakar ya da Umar suka yi sai ga shi kuma an ba shi albashin bai ishe shi ba.
Na'am. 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 Na'am.
Ya fito sana'a shi ta bai ci gaba.
Na'am.
Kuma a yanzu musamman yanzu yawancin ma'aikata albashin nasu ba su To yanzu za a yi hukunci da wannan za su iya fita su nemi su kasuwanci ko ya zai kawai aikin da suke yi?
Na'am. Na'am. To, da farko tukuna amsar ita ce eh, shine an ɗauke ka aiki, an sa maka albashin da bai ishe ka ba, kenan za ka iya fita ka je ka yi aiki a daidai lokacin wannan aikin? Amsar a jimillance ita ce eh. Amma eh ɗin abin da yasa ba za ta tabbata ba abu ɗaya shine dukkan takardar ɗauka aiki a ciki sai an nuna maka abin da za a baka. An ɗauke ka aiki a railway, duk wata sai a ce za a rinka baka 8,000, sai ka tsaya ka auna za ta ishe ka, sannan ka karɓi aikin, ko ba za ta ishe ka ba sai ka ƙi karɓe. Ashe tun ranar farko in kaga ba za ta ishe ka ba, bai halatta ka karɓa ba. In ko ka karɓa, to dole lokacin wannan aikin yarjejeniya ce ka yadda sai ka je. In ka taso aikin sai ka haɗa da noma ko wata sana'a. In ba haka ba, ba za ka yi ƙwangen lokacin aiki ba, kuma ba za ka saci dukiyarsu ba. Saboda haka Sayyidina Abubakar yadda al'amarin ya zo, ai kun ga tun da kamar yadda muka ce tsari ne na farko, ba gwamnati ce tsararriya ba, su ne za su fara tsara a lokacin. An ce an naɗa ka shugaba, sannan za a rinka baka kaza duk wata. Sai ga abin bai ishe shi ba. A tsari tukuna ma wurin wa zai je kai kuka? Su waye suka zaɓe shi? Saboda haka sai ya ɗaukar wa kanshi wannan tsarin. Su da kansu sai suka dawo suka ce a'a, za su ba shi abin da zai wadace shi. Allah ya taimaka. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar da aka yi magana a kan shugabanni tsarin gwamnati, ya halatta mutum ya kai ƙara wurin
Na'am. Kamar yaya?
shari'a haka an zalunce shi ko kuma?
Ana nan har yanzu akan maganar ɗazu da maganganun da muka yi makon da ya wuce. Wane ya zalunce ka ya ƙwace maka gida, wane ya zalunce ka ya riƙe maka kuɗi ya ƙi biyan ka, ya halatta ka tafi ka kai zuwa ga waɗannan masu mulkin? Amsa ita ce bai halatta ba. To amma ya an ce maka bai halatta ba sai ka ɗauka ka kai. Za a ɗauko ayoyin can da suka hukunta kai kafiri ne ko munafiki a hukunta? A'a, sai da gwargwadon me yasa ka kai wannan hukuncin. Shine don ya faru a zamanin annabi, ga annabi ga kuma kafirai, ka kawo hukunci ga annabi sai ka ƙi sai ka kai. To amma yanzu matsalar ita ce, akwai limami na musulunci wanda yake da ƙarfin da zai sa wani a kurkuku har sai ya fito maka da kuɗi? Babu. To sai ka ga cewa don haka bari ka kai police station. To police station ɗin da me za su yi maka hukunci? Ba da shari'ar Allah za su yi maka ba, ko su yi maka da shari'ar da wasu ƙarti suka rubuta, ko kuma da shari'ar kansu. Don haka kun san ni abin da nake cewa, da a ce sarakunanmu za su yadda mu wani taro da su, da tuni za mu yi tawaye ga waɗannan tsare-tsaren.
Domin asali waɗannan sarakunan asalinsu sarakuna ne na musulunci, kuma ana ganin mutuncinsu mutuncin da ba a yi wa wani ɗan siyasa ko wani ɗan sanda kallo. To da za a kira su taro a ce yanzu abin da muke so, dama komai akwai. Yanzu Sarkin Zazzau yana da komai, yana da police, su ne dogarawa, yana da kurkuku, yana da masallacin idi da na juma'a, yana da komai. Akwai sarkin fada, akwai jarmai, akwai tafida, akwai kowa. Waɗannan su ne ai ministan commerce, ministan kaza, ministan security chiefs, su ne ai. Kenan da kawai sai mu watsi da waɗannan gayya ta banza, sai a koma Sarkin Zazzau, e kai ne amirul mu'minina a Zakzak dama. Abin da muke so ka cire kanka daga cewa kai sarkin gargajiya ne, ga abin da muke so kawai. To amma matsalar, kamar yadda jiya na ji wani ɗan jarida yana cewa idan Sarkin Zazzau ya karɓe haka, to gwamna da ya zo zai shekara 4 ko 8 sai ya cire shi. To sai ga to wanda zai shekara 4 ko 8 in yadda ya cire ni, to bari in kwantar da hankali. Shikenan mu kuma sai mu ce sarki ya zama yaron gwamna, sarki ya zama shine deputy gwamna, sarki ya zama kaza, talakawa su ma su yi ta kaza kaza kaza. Allah ya kyauta. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wato daga ƙarshe abin da nake so in dan nuna akan waɗannan matsalolin, kar ku manta wata magana ta Uthaymin, yake cewa waɗannan abubuwan bayan ilimi suna buƙatar sai an sa mai ta'aqqul, sai an yi amfani da hankali. Wato abubuwan jama'a, hakikanin al'amari na ƙara gamsuwa da maganar Uthaymin da ya ce waɗannan al'amuran gaba ɗaya musulmi ya ɗauke kanshi daga ciki shine ya fi mishi alheri. Ya shagaltu da me? Ya shagaltu da neman ilimi da ibada, sannan da sanin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da hanyoyin da zai biya gyara. Amma galibi masu waccan da'awar da ba sa so a gina musulmi akan wannan tarbiyyar sai su ce ai ku dama 'yan kushur ne kawai, a dawo kawai ana hukuncin tsarki, hukuncin asuwaki, hukuncin wanke kafa da shafar kafa a alwala. Ga musulmi can ana kashewa a Filistinu, ga musulmi can ana kashewa a kaza. Wannan tun da aka haife ka a duniya haka ka tashi ana yi. To me ya kamata ka yi? Al'ahammu fal muhimmu. To sai ka je ka ɗauko abin da yake ba shi ke da fa'ida ba, ka bar wanda yake shi ke da fa'ida. Allah ya kyauta. Na'am.
Malam, wannan irin hargitsi na siyasa da
Wa alaikum. Na'am.
Abubakar Gumi yana cewa a yi karatu kamar yadda ya kawo ka faɗa, mutane su fahimta, su wa'azu, su ilmantu, su san abin da ya cancance su.
Na'am. Na'am. Na'am.
In wanda ya gyara teburin shi, wanda ya gyara teburin shi, in ya gyara nawa, ba a san lokacin da abin nan zai yi ba.
Haka.
Wasu yara yau waɗanda suka ɓullo kwanan nan ko jiya na ji su a gidan masu iya da certificate ɗin nan, masu cewa dimokuraɗiyya ta fita shi ne abu ne zauna.
Na'am. Na'am.
Da wancan da taɓa gaya maka cewa yana zuwa ƙasar Laraba yana wa'azi.
Na'am.
Kullum magana shi yadda ka san wa'azin 'yan Shi'a. A kullum gwamnati a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza.
Na'am.
Amma mafita da kanshi ba a tambaye shi ba sai ce ai mafita ita ce kawai ba zai yi ba ƙasar nan a fita daga cikin wannan hali sai an gwabza faɗa. Kuma Malam Abubakar Gumi yana cewa faɗa a yamutse tare da musulmai da arna yadda ake cakuɗe yanzu ba shi sai an ware. To shi sai yana cewa sai an gwabza faɗa, an take na takewa, an kashe na takewa, an kashe na kashewa, an yi menene, sannan a je a ba wa'anda ya kamata a ba su haƙuri, a ba su haƙuri. Shi a ganin shi ita ce mafita. Ina da abokin da yake sauraren shi, mun yi tarayya da shi ya ce a'a, duk wa'annan wa'azoji Malam Abubakar Gumi ke yi da kuma ku da kuka biyo bayan shi kuna bin tsari irin wannan. Har yanzu ba a gina komai ba, babu mafita. Sai shugaba ya ɗauki kuɗin gwamnati yana sayan makamai, ana zuwa ana training ɗin yara da makamantansu don a gina musulunci. Sun ce ka tambayi wannan ko kuma ka je Zaria, ba ma Zaria local government ba, ka je unguwarsu, unguwar Katuka, ka je gani me ya gina na musulunci wanda aka kai ga wannan tsari na gwamnati da yake kai a unguwarsa. Sai ce ai ni ma na karanta.
To, wato abin da nake so ku duba, ai ina jin musamman makon da ya wuce mun tattauna asalin wannan matsalar. Asalin shine me? Shine wannan maganar da ka ba mu labarin Malam Abubakar Gumi yake faɗi. A dukufa da karatu da sanin cewa Allah shi yake da hanyar da zai kawo gyara.
Magana cewa a tashi a buga fa, shi na ce wannan ba manhajin ahlus sunna ba ne, wannan manhaji ne na khawarijawa. Sai na ɗauko maganar Uthaymin daga cikin wancan littafin, sai ya ce okay, in kun ce a buga, kun shirya? Ya ce ko za ku tashi ku zama sufaha'ul ahlam. Me safihul ahlam? Me safihul hulum? Wai yarinya ce kyakkyawa a unguwarku, kaga kana santa, amma kai ka san tafi ƙarfinka. Kullum ka kwanta bacci sai ka gan ku kuna taɗi, kuna rungumar juna, kuna wa juna waƙa, kuna kiss, kuna shan ice cream, amma a mafarki fa. Rannan da ka haɗu da ita a ido biyu, sai ka kai hannu ka kama hannunta, za ku ɗan yi wannan irin rawa da shan ice cream da kuke a mafarki, sai ta kwaɗa maka mari. Shine ka zama wawan mafarki, wato mafarki ne baka labarin abu, sai ka zo ka gaskata. Ko kun fahimta? Shine wato nan ya zauna ya suranta a tashi a gwabza, a gwabza, a gwabza, wanda aka tattake a bashi haƙuri. Waye zai bada haƙurin? Waye bada labarin cewa shi wanda zai bada haƙurin zai tsira har ya bada haƙurin? Wannan magana yana yin ta ne a bisa me? In kun shirya, sama shi yanzu ya shirya. Shine a wancan mako sai na kawo, sai ustazu sai ce shi ya shirya da imani. Shine sai na ce irin shirin da su Umar suka yi ne a lokacin Hudaybiya. Umar ya ce a shiga a yi shahada. Manzo Allah bai fi shi sanin darajar shahada ba. Manzo Allah ya ce a haƙura, aka haƙura, aka zo aka zauna, aka rubuta sharuɗa na ƙasƙanci da wulaƙanci, kuma manzon Allah ya sa hannu. Me ya faru? Daga baya an yi nasara ko ba a yi ba? Shi yasa na kawo mana wannan magana ta Uthaymin da yake cewa sai fa an sa hankali a cikin al'amarin nan. Don haka wannan abin da yake yi, abin da nake so kowa ya fahimta, duk wanda ya zo da irin wannan sai ka ce a'a, wannan ba manhajinmu ne na ahlus sunna masu bin manhajin salaf ba, manhaji ne na khawarijawa. Khawarijawa suke cewa a tashi a buga. Shi yasa zaka ga khawarijawan yau duk inda suke da makami suke yawo. Wannan ba shi cikin sunna. In ka je ƙasar Oman, duk inda suke za ga akwai wuƙa a nan. Saboda haka su kawai an nuna musu kullum a cikin tashin hankali ake. Don haka a duk inda kake ka a'a, a cikin sunna sai in ana yaƙi ne sannan za ka yi yawo da makami, amma in ba yaƙi ake ba za ka yi yawo da makami ba. Idan kun fahimci wannan, ni abin da nake gani bai kamata ku wahala ba, kuna buƙatar ku samu wannan littafin ne gashi, Al-Khawarij Du'atun ala Abwabi Jahannam. Wannan littafin akan haka ya rubuta shi, masu irin wannan tunanin cewa a tashi a buga. Malam ya ce khawarijawa ne, kuma annabi ya ce masu da'awa ne a ƙofar wutar jahannama. Mutane na wucewa za su tafi aljanna, su kuma suna cewa ku zo ga inda wuta take nan. Kuna buƙatar ku samu wannan littafin ne ku karanta shi kawai. Amma ni abu na farko da nake so ku fahimta shine wannan ba manhajinmu ne na ahalin sunna masu bin salafiyanci ba. In kuka fahimci wannan shikenan kun huta. Amma zai kawo aya, zai kawo hadisi, sai ce eh, da ayar da hadisin wane ne cikin malaman salaf ya fassara ta a haka a da? A yanzu a duniyar malaman salaf, su Bin Baz, su Albani da su Ibn al-Uthaymin, waye ya ɗauki wannan ayar da hadisan a yadda ka ɗauka? Sai a ce to ai ga fatoyi da ake da su akasi da saɓanin haka. Sai a ce don haka ba manhajin salaf kake bi ba. In ya ce eh shi ahli sunna ne, sai a ce a ko mai bin ɗariƙa ma zai iya cewa shi ahli sunna shine mai hujja da Qur'ani da sunna, amma sunnar ta annabi ko ba ta annabi ba? To tunda ba ta annabi ba ce, shikenan kai ba ahli sunna ne irin wanda ake magana ba. Idan mutane suka gane haka shikenan, sai kuma ku sake ɗauko laccata ta makon da ya wuce. Me ya kai samari suka shiga na ahli sunna masu bin manhajin salafiya? Me ya kai suka shiga wannan? Shine na farko jahiltar sunna da addini. Na biyu, mugun zaluncin da gwamnatoci suke wanda shi ya tunzura matasa. Na uku, ƙarancin malamai da suka tashi su warware matsaloli masu wahalar fahimta irin waɗannan. Na huɗu, kaɗan daga malaman da ake da su ɗin kuma su kuma ba sa yin wajibinsu. Akwai ƙarancin malaman, wato malamai 'yan kaɗan ne, to kaɗan ɗin kuma ba sa yin aikinsu. Don haka sai aka wayi gari ire-iren waɗannan ba wanda ya kai a sa shi yana karantarwa a islamiyya, amma sai waye gari ya zama mai wa'azi, har ma ya wuce malaman islamiyya. Don haka sai ta ɗibo manya-manyan matsaloli waɗanda linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. To wannan gaskiya shi ne kawai. Allah ya taimaka. Na'am, sai wa? Na'am.
Na'am.
Kenan wanda ya shige ta da nufin rusa ta zai iya ɗibo kuɗin dimokuraɗiyya ya zo gina masallaci.
Na'am. A mutumin da kamar Sardauna yanzu wai da ya shiga demokuraɗiyya da nufin ya mata makirci ya rusa ta, ya halatta ya ɗibo kuɗi ya zo ya gina masallatai da makaranta? A ai kuɗin ba na demokuraɗiyya ba ne. Ba mun faɗa baran nan da muka zo magana akan wannan littafi? Akan mai asarul qawanin alwada'iyya fil hukmi ala dar bil kufri aw al islam. Yanzu Najeriya mecece? Najeriya darul islam ce. Ba ana hukunta ƙasa ne da hukuncin mutanen, hukuncin masu mulkin ba ko irin mulkin. Hukuncin suwaye alkasaratul kasira, suwane ne suka fi yawa a Najeriya? Musulmi. Musulmi me suke so? Shari'ar Allah. Amma azzalumai suka zalunce suka fi ƙarfinsu. Kenan yanzu in ka ce bari ka ɗibo kuɗin, ai kuɗin gwamnatin kafirci ce. A'a, kuɗin ba na gwamnatin kafirci ba ne.
Kenan yanzu a ABU a Najeriya na gwamnatin musulunci.
A'a, na gwamnatin musulun, a'a, na musulmi ne amma ba gwamnatin musulunci ba ce. Saboda haka an harɗa. In ka ce a ɗibo, yadda za a ɗibo a zo a gina a Kaduna, haka aka ɗiba aka je ake gina a Sokoto? Ba haka ba ne. Ashe an yi zalunci kenan. Don haka maganar a ɗibi kuɗin gwamnati a je a gina masallaci saboda gwamnatin ta kafirci ce bai taso ba. A'a, saboda mafi yawancin mutanen ƙasar musulmi ne bai taso ba, har sai an haɗu haɗuwa irin ta tube da taya, an yi kankankan. Shine me musulmi da gwamnatin musulunci, to sai zama a ƙarƙashin tsari ne na wata hukuma wadda za ta kula da gina masallatai. Amma ba haka ba, me ake tsoro? Abin da aka faɗi ɗazun shi zai faru. Shine sai a ce a to ai tunda dukiyar musulmi ce mun ɗibo mun gina musu masallaci. To amma kun yi adalci? Musulmin wani wurin kun gina musu masallacin? Wasu musulmin su kuma kaza suke buƙata, kun gina? Wato abin da muke cewa jama'a, wannan matsalar kamar yadda ni nake cewa, yadda Uthaymin yake cewa, gaba ɗayanta tafi ƙarfinmu. Shi yasa ko ga duk maganganun da ne jama'a har yanzu ban faɗi tawa ba. Duk magana sai dai in ce malaman nan ga abin da suka ce, kuma na zo da littafan, kuma kowa na da yanci ya je karanta su. Ba dan komai ba saboda matsalolin sun fi ƙarfin bakinmu. Amma manyan malamai su Uthaymin abin da suka faɗi sai muka faɗa da faɗarsu, sai muka ce iyakar nan muka tsaya mu ma. Kuma su ɗin nan su suka nuna cewa eh, waɗannan irin hukunce-hukunce mutanen da kuke jin suke saba su su ne khawarij. Shikenan.
Malam haka dangane da ba a ma shugabanni tawaye ko da irin waɗannan har sai an kai wani geji na ƙarshe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zai iya yiwuwa misali in sun yi buƙatunsu ko manufofinsu a ɗan sassauta musu bai yi ba, za su zo za su yi ƙoƙarin ɗaga kwalaye sun yi zanga-zanga su gane cewa ga buƙatunsu.
Na'am. A wannan ma tsari ne na Turawa. Wannan irin peaceful demonstration da ake ba a ce wai a ciko titi, shi ma duk kuna buƙatar sai kun karanta wannan littafin. Ƙarshen shi ya tattauna waɗannan matsalolin. Ku cika titi, ku je ku ɗaga kwalaye, ku yi kaza, ku yi kaza, me yake haifarwa ƙarshen ta? Shi ma fitina yake haifarwa. Ka duba da kyau ka gani, ba kowa yake iya controlling kanshi ba. Mafi ƙarancin abin da wani zai yi sai ya ce shegu yan iska, sai ya yi zagi. Wai ba shi izini? Kenan wace hanya za a bi? Dialogue. Sai ku tura wakilanku, sai su je su same su a hakan din. Ba mu da wuta a anguwan nan, ba mu da ruwa a anguwan nan, ku rubuta, ku yi kaza, ku yi kaza. Waɗannan duk malamanmu sun bayyana mana jama'a. Amma kamar yadda nake cewa, zaluncin ya kai zalunci yadda yake talakan Najeriya har ba zai iya fahimta irin waɗannan maganganun ba. Amma matsalar ita ce, ko da ba zai iya fahimta ba, ko ba zai iya yadda ba, ko ya fahimta, sai a faɗa mai son zuciya? Ba za a faɗa mai son zuciya ba. Dole a faɗa abin da an ce mai dalili a ce gashi. Na'am. Eh.
Tun da yake yanzu ya halatta mata ba a zaɓar mata siyasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu kuma yaya ake tursa su je su fita su yi zaɓe?
Duk ɗaya ne ai. Ai ba tursasa su ake ba.
Sukan dai ɗauki tun da yake ana nan ana ta kamfen a cewa mata su fita su yi zaɓe.
Amma masu yin kamfen ɗin ba mu ba ne ai. Wasu ne daban. Ƙwarai da gaske. Eh, na'am.
Wancan magana sai a matsayina kamar na dean na faculty mu ko department, kuma kuɗin ke shigowa akwai dama da za a iya ɗiba a wani aikin alheri na charity organization.
Eh. Eh. Na'am. Eh.
Sai na ga masallaci a faculty ana buƙatan fanka ko wani abu, sai na ɗiba.
Eh. Eh. Eh.
Daga cikin wannan kuɗi da aka ware da irin wannan aiki. Amma ba officially ba. Kada arna su ma a ba su. Ba aka sa fanka a masallaci.
Eh. Yo, me yasa ba za ka mai da shi officially ba tun da haka ne?
Saboda idan an mai da shi officially zai kawo hayaniya, wasu ce su ma dole a ba su ko da ba su da buƙata.
Amma kuɗin an yi assigning ɗinsu ne ga suwa? Ga mutanen da ke wurin. Suna da nasu haƙƙin kenan su ma. Kuna jin yanzu in mun kafa gwamnatin ta musulunci za mu kori arna ne daga ƙasar nan? Za mu bar su, kuma za mu yi musu adalci. Za mu yanke musu wuta, za mu yanke musu ruwa, za mu ƙi musu titi a anguwarsu, za mu yi.